Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 31 da kuma na 32.
Hannunta na rawa ta shiga tura maganin ƙarƙashin gado, tana numfashi sama-sama, duk yana lura da abin da take. Ya riƙe hannunta da sauri yana kallon maganin ya ce, "Me wannan kike ƙoƙarin ɓoyewa?" Girgiza masa kai ta shiga yi don zuwa lokacin babu bakin magana. A zabure ya zame ta daga jikinsa tare da ɗago maganin yana kallo yana karanta instruction ɗin maganin. Zuciyarsa take bugawa da wani irin matsanancin yanayi. A lokaci guda wani irin gumi ya rufe shi don tabbatar da abin da ya karanta. Hakan ya sa ya yi ƙoƙarin zaro wayarsa don samun tabbaci daga bakin likita. Nan ya ciro wayar tasa daga aljihun wandonsa ya kira Dr. Sarah yana tambayar ta me amfanin maganin nan a jiki bayan ya faɗa mata sunan maganin kenan. A hankali ta ce masa tablet ne na zubar da ciki. A ruɗe Dini ya yi jifa da kwalin maganin ya shiga furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da hannun shi ya dinga nuna Zinat ɗin tsabar haukacewa don ya kasa magana. Wani irin ihu Zinat ɗin ta kuma fasawa.
Da ƙyar Dini ya iya furta sunan Zinat. Zinat, Zinat, me yasa kika min haka? Na ce me yasa kika min haka? Kuka take sosai tana juye-juye, hannunta duka akan cikinta, tana murƙusasin ciwo kamar ranta zai fita. Jini kuwa sai malala yake ta ƙasanta. Ya sake daka mata tsawa yana sake furta kalmar. Me na miki Zinat? Tamkar zaki ya ƙara so gare ta, ya ɗaga ta tsaye, ya kai mata wani gigitaccen mari wanda ya sa Zinat ta saki ƙara ta hauka. Har su Maurice waɗanda ke ƙasa suka yi hanyar step, suka yi cirko-cirko a tsaye suna kallon Zinat da Dini jikinsu na rawa. Dini ya sa hannun shi ɗaya ya shaƙe mata wuya tare da matse ta da bangon ɗakin. Kika zubar min da ciki na Zinat? Me yasa kika zubar min da ciki? Zinat ta ƙanƙame a jikinsa ta ce, Wayyo ciki na mutuwa zan yi, ka taimake ni. Wani mari ya sake yarfa mata tare da buga kanta da bangon ɗakin, sannan ya saki wuyanta ta yi ƙasan lu ta zube warwas a filin ɗakin tana sakin numfashi sama-sama. Sannan kuma ga azabar ciwo da ke nukurkusarta, ga azabar da Dini ke gana mata tunda take a rayuwarta, Zinat bata taɓa ganinsa a cikin yanayi makamancin na yau ba. Idanun shi sun kaɗa sun yi jawur, gaba ɗaya jikinsa babu inda baya kirma tsabar tashin hankalin da yake ciki. Muryarsa na rawa ya ce, Yau sai kin gaya min uban waye baki maganin zubar da ciki. Ya faɗi hakan haɗi da yin ƙwallo da ita, sai da kanta ya bugi da bangon ɗakin, ta dawo ta sake zube masa a ƙasa, ta ƙwalla wata gigitacciyar ƙara, Wayyo na shiga uku, ka yi haƙuri don Allah ka bar ni mutuwa zan yi. Kafin ki mutu yau sai kin gaya min wani asibiti kika je. Ya sake ɗaukata da hannayen shi duka, ya sake buga ta da bango, take goshinta ya ɓalle da jini. Kankace me jini ya rufe mata fuska. Ta ko'ina jini ke tsiyaya. Ganin yana ƙoƙarin kwance bel ɗin jikinsa, Zina ta soma ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ya fusgo ta ya shaƙe mata wuya, yana huci. Ina za ki gudu ki je? Me ciki na miki kika zubar min da abina? Yau sai kin faɗa min tsinannen da ya kai ki asibitin da kika zubar min da ciki na wallahi, ko na auna ki lahira. Da ƙyar Zina ta samu ta riƙo hannuwansa duka biyu, cikin kuka da tashin hankali ta ce masa, Dan Allah ya yi kai haƙuri, ciki na mutuwa zan yi. Ya sake buga kanta da bango, gara ki mutu kowa ya huta, munafaka banza mai kashe 'ya'yan da basu ji ba basu gani ba. No, please yaya kamar rai dan Allah, ciki na zai kashe. Da ƙarfi ya kuma buga kanta da bango, nan ya fice daga cikin ɗakin. Zina ta san kuma bai gama cin ƙaniyarta ba, ga azabar ciwon da ke nukurkusan mararta. Ta yi ƙarfin hali ta rarrafa, ta fito daga ɗakin da ƙyar tana neman inda za ta ɓuya tun bai zo ya ƙarasa kashe ta ba. Da bin bango ta dinga jan jiki, ga jini na tsiyaya a jikinta, hannunta dafa da mararta wadda ke mata wani irin azababban ciwo, da ƙyar ta samu ta sako zuwa falon ƙasa. Dini ya fito daga ɗakinsa, ya shiga na Zinat, ya ga bai ganta a ciki ba. Ya fito da sauri yana kallon ƙasa, ya ga yadda jinin ɗanshi ko ‘'yarshi ke malala a ƙasa. Ƙwaƙwalwarsa kamar za ta tarwatse tsabar tashin hankali. Cikin zafin nama ya soma taka step ɗin bibbiyu, idanun shi sun sake kaɗawa, ga wani irin zafi da ƙirjinsa ke masa tamkar zuciyarsa za ta buga. A haukace ya ƙarasa sakowa daga step daidai sanda za ta buɗe ƙofar ta fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Wata razananniyar tsawa ya daka mata Wadda ta sa Zinat ɗin ta gigice ta afka ɗakin su Maurice ba tare da ta sani ba, nan ta saka ƙofar ki tare da barin ki ɗin a jikin ƙofar. A tsaye ta iske su sun yi charko-charko don tun ɗazu suka gudu daga ɗakinta, ganin tashin hankalin ba na ƙara ba ne, da alamun sun ji kuma duk abin da ke faruwa a cikin gidan. Zinat zube take a ƙasan ɗakin tana sakin numfashin wahala, har zuwa lokacin jinin da ke zuba a jikinta bai tsaya ba. Can wani tunani ya zo mata, ta miƙe a zabure tana kuka ta kamo hannun Maurice cikin nata, muryarta da gangar jikinta duk rawa suke. Maurice, Maurice please, ki rufa min asiri, ko da oga ya tambaye ki wani abu, ki ce mishi baki san komai ba, kin ji? Ita dai Maurice sai jinjina mata kai kawai take, saboda kwata-kwata ba ta fahimci abin da madan ɗin ta take nufi ba. Gaba ɗayansu a firgice suke, har Rahama jikinsa sai rawa yake yana karkarwa, ga jinin na bin kafafun Zinat. Dini a sannan ya ƙaraso ƙofar ɗakin kamar wani zautaccen mahaukaci. Ya shiga buga ƙofar da iya ƙarfinsa cikin tsawa ya ce, Zinat, ki buɗe ƙofar nan tun ban ɓalla ta da kaina ba. Aiko nan take Rahama da Maurice suka ruɗe, kowace na neman wajen ɓuya, yayin da Rahama ke cewa, "He, I don't bring myself inside double wahala o." In ji cewa Rahama kenan, yayin da Maurice kuma sai kiran Jesus Christ take tana ƙarawa, "Oh Jesus, have mercy on me." Hawaye suke zubarwa shaɓe-shaɓe gaba ɗayansu don duk sun ruɗe. Gaba ɗaya Zinat hankalinta ya soma barin jikinta. Nishi take sama-sama, murya tana rawa ta ce, "Dan Allah ya kamar rai kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Daga can wajen yake cewa, "Ki ma sake, wallahi yau sai na ga bayanki da duk wanda ma ya tsaya miki akan batun zub da cikin nan. Ba za ki buɗe min ƙofar ba?" Ya ƙarasa magana yana huci tamkar kumurcin zaki. Rahama wadda kusan ta fi Maurice ruɗewa ta ce, "Madan, dan Allah dan Annabi ki buɗe mishi ƙofar nan, saboda ni dai ina so in tafi gida dan ban shirya mutuwa yanzu ba." Yarje Rahama na rawa ta ƙarasa za ta buɗe ƙofar, yayin da Maurice ta yi sauri ta fusge ki ɗin daga jikin ƙofar ta yi jifa da shi, ta jingina bayanta da ƙofar tana kiran sunan Jesus. Dini bai sake cewa komai ba, ya koma ɗakinsa yana huci. Zinat ko tana durƙushe a ɗakin sai kuka take tana juye-juye don ta san yau ƙarshen ta ya zo, mutuwa za ta yi. Gashi har lokacin jinin bai tsaya ba sai bulbula yake, duk kayan jikinta ya ɓaci da jinin, haka ɗakin duk jinin ta ko ina ka kalla, gaba ɗaya abin ba kyan gani. Zinat ta gama sadaukarwa, mutuwa kawai za ta yi yau. Shi yasa ma ta soma addu'an neman sauƙi da tuba a wajen Allah. Kuka take dafa da cikinta, "Wayyo ummina, wayyo babana, wayyo kuna ina yau ga Zinat ɗinku za ta mutu ba tare da sanin ku ba." Ta soma nare-nare da idanuwa, "Wayyo na shiga uku, mutuwa zan yi." Sai kuka take tana mutuwa za ta yi. Aiko su Maurice suka sake tsoracewa da kuma ruɗewa, domin har da kukansu su ma shaɓe-shaɓe suna kiran sunan Jesus Christ. Ban san haka za ta iya faruwa da ni ba, Allah na tuba, astaghfiruka wa atubu ilaik, Allah na tuba, Allah ka sa zuciyar mijina Allah ta yi sanyi, ya haƙura da laifin da na aikata a gare shi. Cikin ta ya sake wani irin murɗawa, ta sake sakin ƙara wadda ta sa jini ya sake ɓallewa, ta so maganin dobal. Wayyo ummi na, kina ina ummi, mutuwa zan yi. Maurice ta ƙaraso kusa da ita ta ce, "Dan Allah madan kada ki mutu, kada ki mutu, za ki sa mu cikin wahala." A nan suka ji Dini yana ƙoƙarin zura ki a cikin ƙofar. Zina ta fasa ihu lura da ta yi babu ki ɗin a jikin ƙofar. Jikinta na rawa ta ji kamar ta suma a wajen ko ta samu sauƙi da sassaucin abubuwan da ke shirin faruwa da ita. Wayyo Allah na, wayyo ummi na, dan Allah ya yi kai haƙuri kamar rai ka ji ƙauna ka ji tausayi na. Yau mutuwa zan yi, kada ka kashe ni, dan Allah kada ka kashe ni da hannunka dan mutuwa zan yi. Ya afko cikin ɗakin hannun shi riƙe da kwalin tablet ɗin da ta sha yau da wanda ya gani kwanaki a ɗakinta. Yana kallonta da idanun shi waɗanda suka gama rikiɗewa tamkar jini aka zuba a cikinsu. Kanta ya yi ya kota, su Maurice na ganin haka suka soma ƙoƙarin arcewa daga cikin ɗakin. Dini ya saki Zinat da sauri ya nufo su, nan ya damƙo wuyansu gaba ɗayansu da hannuwansa, ya gwara kansu a waje ɗaya tare da buga kowaccensu da bangon ɗakin, sannan ya yi flingin da su suka koma can ƙarshen ɗakin. A nan suka durƙushe suna huci don kukan ma ƙin fitowa ya. Ya sake yin kan Zinat ya cako mota, muryar sana rawa ya ce mata, "Wallahi wallahi in baki gaya min wanda ya baki magungunan nan ba sai na kashe ki a yau ɗin nan." ‘Yan uwa ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba, abin kan ba sauƙi.
Kada ku manta jan ci gaba da danna mana subscribe tare da danna mana bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora muku ci gaban wannan labarin. Mun gode.